ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
إن شاء الله، بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake dawowa wannan majalisi namu mai tarin albarka na Jami'ul Amin, masallacin Juma'a wanda yake cikin asibitin ido a nan garin Maradi. A yau muna marece na Juma'a 3 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muna shekara ta 1447, wanda kuma yayi daidai da 20 ga watan biyu shekara ta 2026. Yau 20 ne ko kuma 21? 20 daidai, to haka ne kenan da yadda na faɗa. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala duk wata albarka wadda ke cikin wannan watan Allah ka hada mu da ita. A cikin suratu Yusuf a jiya mun kwana ƙarshen aya ta 10 ko? Ƙarshen aya ta 10. Don haka yau za mu tashi ne aya ta 11. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, qalu ya abana malaka la ta'amanna ala Yusuf. Na'am.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Na duk da cewa wato mun manta babu tambaya ko guda ko? To shikenan, dama babu tambayoyi. To a karatunmu na jiya jama'a mun ji, saboda wannan kissa ce wadda take bibiyar juna, wani lokaci sai ana yo tariyar baya a yi muraja'a abin da muka faɗa, sannan kuma sai a dora. Mun ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun cikin kissa Annabi Yusuf akwai darussa na rayuwa wanda za su haskaka maka rayuwa, ka gane wato yadda rayuwar duniya take, ka amfana. Kuma wannan darussa masu yawa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka tuna wato lokacin da suka ce ma Yusuf da shi da ɗan uwan shi, suka ce sun gano cewa da Yusuf da shi da ɗan uwan shi Binyaminu babansa ya fi son su a kansu. Don haka ga su kuma wato jama'a ne masu ƙarfi, don haka suka ce su suna ganin gaskiya babansu wato yana kan wani tafarki wanda ba daidai ba, yana cikin Wato wani lamari wanda ba daidai yake tafiya ba, shine inna abana lafi dalalin mubin. Da haka suka fara shawara, tunda suna ganin da Yusuf da ɗan uwan shi Binyamin kamar sun shige musu gaba, sun fi su matsayi a wajen babansu. Shikenan sai suka koma gefe suna shawara. Wasu daga cikin su wa'annan mutane wato 11 suka ce mu shawaran mu kawai a kashe Yusuf ko kuma a kai shi can wata ƙasa wadda take mai nisa, mu je mu jefar da shi can wurin. Yanzu kun ga shikenan da mun yi wannan sai ya zamanto wato huskar baban mu ta mu ce mu kadai, tunda dama wanda ya fi mu din baya. Wannan ita ce harkar dai mahassadi dama. Dan haka suka ce wai in suka aikata haka nan, wa takunu min ba'di qauman salihin, sai su zo sai su tuba daga baya, duk abin da ya wuce sai ya wuce kawai, komai ya wuce har wajen Allah kenan, shi ma Allah ya gafarta musu. Suka ce kuma ana nan cikin su wannan tattaunawa da suke, to akwai wanda ya fi su tausayi, ya fi su rangwame. Shine muka ce wato ko cikin wato baƙaƙe akwai wanda shi baƙin shi ba mai yawa bane. Shi wannan bawan Allah daga cikin su sai ya ce a'a, la taqtulu Yusuf, ka ku kashe Yusuf, kawai dai abinda za ku yi wa alquhu fi gayabatil jub, ku je ku samu wata tsohuwar rijiya kawai a jefa shi ciki. Yanzu yaltaqatu ba'd as-sayyarati, matahiya in sun zo masu wucewa sai su tsince shi kuma sai su wuce da shi wata ƙasa, shikenan. In kuntum fa'ilina, in dai har za ku aikata haka nan, kawai ku yi haka. Wannan shawarar da suka bada kenan jama'a ko. To anan kafin mu wuce wayannan ayoyin, mu je ga ayoyin da malam ya karanta yanzu. Wannan yana nuna mu cewa wato in ka karkata cikin ƴaƴanka ya zamanto ka fi son wani daga cikinsu, kuma sauran ƴan uwan suka gane, to shi zai shiga cikin haɗari. Shi wannan wanda aka fi so ɗin, kamar za ka jefa shi ne cikin haɗari. Kai kana ganin ai kamar soyayya kake mishi ko? To ko da rayuwarka gaskiya ko babu rayuwarka, zai iya fuskantar ƙalubale wajen waɗannan ƴan uwan nashi. Matuƙar sun gano an fi son shi, dan za su ga mai kai, za su zamanto ba su da manufa ta kirki game da shi. Kenan duk abin da kake yi, shi yasa addinin musulunci ya karantar da mu me wato yin adalci tsakanin yaya. Duk abin da za ka yi tsakanin yayanka, ka zage musu adalci. In yayanka suka taho, in kan rungumi wannan saboda kana son shi, ka dawo daga kasuwa ko ka dawo daga wajen aiki, kana shigowa yayanka duka suka taso maka dan su tarbe ka, yanda ka rungumi wannan ka rungumi wannan, duk ka musu runguma guda, kar su gano an fi son wani. Idan suka riga suka gano an fi son wani, to akwai damuwa. Dan haka yadda ka rungumi ɗaya, ka rungumi duk saura. Yadda kake ma duk sauran kyauta, yadda za ka yi ma wani daga cikinsu guda kyauta, sauran ma duka ka yi musu. Shi yasa addinin musulunci bai taɓa yarda da cewa wato ka yi ma wani kyauta ba kamar sauran 'ya'yanka. Mutuna hadisin Nu'man bin Bashir. Nu'man bin Bashir, shi Nu'man ɗin, Bashir wanda shine baban shi, sai shi Bashir ɗin kenan wanda wato shine uban, ɗan kuma shine Nu'man. To shi Bashir ɗin sai ya samu Nu'man ɗin, sai ya mai wata gagarumar kyauta, aka ce gona ce ya bashi. Duk sauran 'ya'yan kuma bai basu ba. Kuma dalili da yasa ya mishi haka nan, saboda duk sauran 'ya'yan nashi manya ne, shi Nu'man ɗin shi kaɗai ke ƙarami, saboda mahaifiyar shi amarya ce, yanzu aka kawo ta bata jima gidan ba, shi ta fara haihuwa. Kun gane? Dan haka shine ƙaramin 'yan gidan. Su kuma duk 'yan gidan kowa yana da jarin shi, kowa ya riga ya kama ƙasa, kowa ya riga ya zauna da gindin shi, ya tsaya da ƙawahuwan shi. Ita amarya me yasa kenan ta bada shawara, ta ce shi Bashir mijinta ya yi ma wanga yaro nata kyauta, saboda yaron nata shine ƙarami kuma shi kadai an baya da abin hannun shi. Sauran 'ya'yan shi duk manya ne, kuma duk kowa yana da jari, kowa yana harkoki, kowa yana can yana wato harkokin gaban shi. Sai ta ce to wanga yaro nawa kuma ka san amarya ba, ko ba ka bane? Ka san amarya. Sai ta ce wanga yaro nawa duk cikin 'ya'yan gashi shi kadai an baya da wani abu, kenan ni ma ina son ni ma nawa yaro a kawa shi a mai wani abu wanda za ya zama towa ya samu wani abu wanda za ya farawa da shi. Shi kenan sai shi Bashir ɗin sai ya ce to ga gonar shi can ta waje kaza na bashi. To ka san irin wannan, tunda ita tana ɗarɗar, tana tunanin kan wannan kyautar wata zo wata rana ko a tada wani abu. Sai ta ce to ba za ni yarda ba kuma akan wanka kyautar, mu je sai ka sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto shine shaida akan wanka kyautar.
Sai aka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce, ya Rasulullahi, kai muke so ka zamanto shaida akan kyautar nan da na yi ma ɗana. Shi Bashir ɗin uban shi ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kenan me? Wato na yi ma ɗana kyauta. Masu waya, idan mutum zai wa ko dai ya fita waje ko kuma ya kasa kasa sosai.
A yadda su
Jama'a, muna ji ko? Ki kiyaye, saboda akwai ɗaukar hankali. Abin da ke faruwa jama'a, mu dawo da hankalin ma'ana. Ya subhanallah.
Agaji mai magana da Allah mai yi kan.
Muna cikin karatu ana ɗaukar hankali. In za a kore mutum ya fita waje zai fi. Kai haƙuri bawan Allah. Jama'a, kuna ji ko? Mu dawo da hankalin mu nan. Wato sai ita matar dai har yanzu, ita amaryawa Bashir, muka ce mahaifin shine Bashir, dan kuma shine wa Nu'man. Shi wannan Bashir, matar tashi wadda take dama ita ce karama amarya, sai ta ce ba zan yarda ba wannan kyauta sai mun je mun kai wajen manzo Allah, manzo Allah ya zama shaida, saboda wannan ya zama kamar wani kashe, kyautar nan ba ta tashi. Sai aka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana yi ma manzon Allah wannan tambayar cewa an zo ne wato dan ya zama shaida akan wannan kyautai. To ana son kai da ma wanda aka zo wajen ka neman fatawa, da ka ji wani abu wanda ya saba ma na yau da gobe, ka bincika, wataƙila akwai wani abu ƙasa. Jama'a, yanzu duk wanda suka yi maɗiyansu kyauta lokacin rayuwar manzo Allah, sai da suka je suka sa manzo Allah ya zama shaida? Ai ba su yi ba ko? To wanda da aka zo kenan akwai wani abu, kai ka bincika akwai wani abu ƙasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yau ya ne aka yi kamar duk ƴaƴanka ka musu irin wannan kyautai? Sai ya ce a'a, shi kaɗai wanga nama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ka je ka sanya wani ya zama shaida ba ni ba, ni ba ne shaida akan zalunci, saboda wannan aikin da aka aikata aiki ne na zalunci. Ƴaƴanka kawai ka zaɓi wani kawai kai mishi kyauta, sauran kuma baka ba su ba. Jama'a, in dai ho kyauta ce, in ka tashi yin kyauta, ko da ƴaƴanka maza da mata ne suka ce kenan kowa a bai ɗaya za ka yi musu kyauta, kyauta iri ɗaya. Misali, za ka yi musu kyauta ƴaƴanka, kyauta ce ne ka tashi ko ba wai biyan buƙata ba, kyauta ce ka tashi. To misali, yanda ka ba wannan jikka 20 ko ka ba shi jikka 100, duk sai ka zo masu da jikka 100 ne. Ina aka ba da gado ba ne ba za ka. Kuma mutum baya raba gado da kanshi, haramun ne mutum ya raba gado da kanshi. Lokacin Umar dan Khattab akwai wani mutum kafin ya mutu sai ya ce a kira mashi yayan shi gaba ɗaya, wato za a raba masa gado tun kafin ya mutu. Umar dan Khattab da ya ji labari ya ce a kirawo mai shi ya mai hukunci, ya zane shi. Shi ne ake ce ma gado? An taba gado da ran mai gado? A gado kuma an ce mai gado ne ba gado wa kuma da ranka, ai bai taba zama gado. Gado in an mutu ake samun gado. Kenan in ka tashi yin kyauta bai ɗaya ake yin ta. A taƙaice dai kenan jama'a, shine wato cikakken adalci tsakanin 'ya'yanka, komi ka zan yin shi wato kana kamanta adalci da gaskiya. In ba haka ba, in ka fifita wani akan wani, to shi wannan wato ka kullata a tsakaninsu. To amma jama'a, shin ga kuma wata tambaya a ƙarƙashin wannan. A wato dole ne kenan ya zamanto kuma wajen soyayya ma ka raba ma 'ya'yanka daidai da daidai, ya zamanto yadda kake son wane 100 haka kake son wane 100, yadda kake son wance 100 haka kake son wance 100. Dole ne kuma 'ya'yanka sai ka musu wannan? Kana iyawa? Ba ma yayyuwa ba. Wannan abu ne wanda ba yayyuwa. Dole ne cikin 'ya'yanka ba mamaki sai ka fi son wani, amma abin da ake so ita ƙoƙari kana koye wannan abin kuma kana kamantawa kuma kai adalci. Kamar dai yadda ka san lamarin mata, Allah ta'ala yanda ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaq. Yanda Allah ta'ala ya ce ba ma ku iyawa, kan ma ka ba kanka wahala. Duk wanda kaji ya ce ma shi haka nan ne, ƙarya yake. Abu ne wanda ba zai yiwu ba. Da uwar gida da ita amaryar, ka ce duk soyayya su ai daidai take a wajenka. Amma su mata in ka tara su kana aika gaya musu haka nan, ka gane idan saboda siyasa sai kun gane nan ko wallahi ni saboda ma tsananin adalci, ka ce har soyayya ku aure na duk daidai take, kana gaya musu wato kawai saboda siyasa, siyasa ta iya zaman tare, in ka jawo hankalinsu kawai, amma ba zai yiwu ba. Allah ya ce baka iyawa, baka isa ba.
Kenan a ƙarshe dai jama'a, abin da ya kamata mu fahimta, ita fa soyayya lamari ne daga Allah, ba gare ka abin yake ba, ba kai ke da iko da shi. Dan haka da yanda kake da 'ya'ya, babu mamaki ka fi son wani, amma dai abin da ake so da kai, ka yi musu adalci. Dan ka fi son wannan a kaina, kai mahaifi, to in ka tashi dai ka yi mu adalci, ko ba haka ba? To haka nan kuma su ma mata, dan ka fi son wagga akan wannan, wannan abu ne wanda dole ne ma sai ya faru, to amma ka yi musu adalci. Jama'a, mun gane? Saboda shi lamarin soyayya lamari ne ga hannun Allah yake, kai ba ga hannunka yake ba. Allah shine ke sanya wane ya so wannan, wane kuma soyayya shi tafi ƙarfi akan ta wane. Kaga kenan ina samarin da suke taya wai aje a yi musu wasu layu, a yi musu wasu karhuna, a yi musu wani kaza, wai maganin mahibba, wai ta so shi. Allah, kana bata maka kanka lokaci. Ba za ta so ka ba, kuma ita ma ba za kasanta ba, ba za kasanta ba, kuma ita ma ba za ta san ka ba. Ba wani wanda ya iya sanya soyayya daga zuciyar wani cikin wani sai wa? Sai Allah. Lamari ne na Allah. Idan kan ma ka bata kanka lokaci, ka tai dai abin da ka dan samu, ka je kawai ka kulle, kana zuwa kawai kana ta ba su, suna canyewa a gaban za kai kuma wato buƙata ba za ta biya ba. Domin in ka fahimci wannan lamarin, kawai lamari ne na Allah. Allah ne ke ɗaukar soyayya kawai ta wani wato ya sanya cikin wani. Allah ya sa maka son wani, ka ji kawai kana son shi. Kuma har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka ji kana son wani ɗan uwanka mumini musulmi, ka ji kana son shi, manzon Allah ya hana ka koye san, manzon Allah ya umarce ka da ka bayyana mishi. Sai ka je sai ka ce mai, wani, wallahi ina son ka dan Allah. Ka gaya mai. Saboda dama su jama'an musulmi me ake so? So ake dama duk su yi ta kukkullewa da juna, a yi ta samun soyayya da kamna tsakaninsu. Wane na son wane, wane na son wane, wane, ma'ana soyayya ta yi ta yawo a tsakaninsu, duk su dunkule su zama abu ɗaya, ba ƙiyayya ta yi ta yawo a cikinsu ba. Jama'a, kun gani? Don haka da kaji kana son wani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka gaya mishi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin majalisi, sai wani mutum ya zo ya wuce. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullahi, wallahi wancan mutumin ina son shi, ni dai Allah dai ya sanya mini son shi. Sai manzon Allah ya ce, ka gaya mishi? Ya ce bai gaya mai. Manzon Allah ya ce, tai ka je ka gaya mishi, je ka ce mai ina son ka. Domin duk mutumin da ka ce mai kana son shi dan Allah, ba dan komi ba, to wannan mutumin matsayinka a cikin zuciyar shi sai ya canza. Haka ne ko ba haka? Shi ma daga nan sai ya ƙara maka. Inda ya barka yana son ka ne a 50, yanzu sai ya mai da kai nawa? Zai iya mai da kai 80 ko 90. Saboda ka ce kana son shi, shi ma sai ya ji wato soyayya ta, shi ma yanzu hankalin shi sai ya kawo gare ka, shi ma sai ya ƙara soyayyar da yake yi maka. To wannan kenan shine lamarin jama'a. Wani ya taɓa tambaya a nan ya ce, to malam, kuma yanzu in kuma wata ce, wata mumina ce, ita ma kana iya kenan kawai ka ce mata kenan kawai ina son ki wancan dan Allah? Eh, ai kaga wannan ba za mu iya ganewa dan Allah din da kake son ta ko dan wani abu. Malam, yanzu ai kamar wani mai kuɗi ne ko wani mai mulki ko wani kaza, dan ka ce ka je ka ce mai ina son ka dan Allah, ba lalle ba ne ba, ba mu iya ganewa. Magana ta gaskiya ba haka ne. Amma yanzu in kamar wasu malamai ne ko wasu dai bayan Allah haka kaza kaza dai irin wannan, ka zo ka samu ka ce musu haka, to wannan duka ana iya yarda. Amma ka zo kawai ka samu wani mai kuɗi, ce mai wallahi Alaji, wallahi Alaji ina son ka, sai kai, sai mutanen ga siyasa sai ya ke gare ta, kai kuma inda suka yi ta wuni. To duk wannan ne kenan dai wato a taƙaice kenan jama'a, lamarin soyayya, lamarin kamna, lamari ne na Allah. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba za ku iya yin adalci ba a tsakanin matanku ta fuskar soyayya, amma dai ku yi musu adalci. To adalci tsakanin mata cikin abubuwa guda huɗu yake. Na farko, wajen ciyarwa, duk abin da wance take ci ya zama shine kake kaiwa ita ma gidan wance, kana musu adalci tsakanin wato ta fuskar ciyarwa. Abin da kake kaiwa wancan gidan haka kake kaiwa wancan gidan. Amma kuma kun san nan wurin jama'a wani lokaci akwai kuskure, sai a samu mutum yana aure da mata biyu kuma kowace da gidanta, amma wance tana da ɗa biyar, wance kuma tana da ɗa ɗaya ko ɗa biyu. Wai in ya tashi raba abinci kuma sai ya raba daidai, yadda ya kai can gidan haka za ya kai wancan. Ko.
Kuma yadda za a raba sabuli shi ma iri ɗaya, kuma yadda za a raba omo shi ma iri ɗaya, yadda za a raba komai iri ɗaya. In aka yi magana sai ce to adalci wa aka ce adalci. Ta ba kai adalcin ba ai. Mutum nawa ne can gidan, mutum nawa ne can gidan? Ita wa wadda mai ɗiya biyar, ɗiyan nan nata ba su cin komai, su ƙarahuna ne ko katakai? Ai suna cin wani abu, kuma sabulin nan su ma suna ɓatawa, ko omon nan su ma suna ɓatawa. Duk sai ka yi lissafi da wannan, sai ka ƙara mata kaɗan, wato saboda gwargwadon 'ya'yanta. Ita kuma ga wadda ba ta da 'ya'ya, mata da yawa suna mun kuka irin wannan matsala. Wata ma amarya ce za a kawo ta, wagga wa'o gida ce, ta yi wurin shekara 17, ta kusa ma gama haihuwar. Wa in ya tashi raba kuma sai ya raba daidai. Aka magana ya ce cewa aka yi adalci, ke baki ji karatun ba ne ba ke kai ya ba gane karatun ba. Kenan shi adalci ya zama wajibi ka zanki lura kuma da ina ya fi nauyi kenan, inda aka fi nauyi kenan dole ka ƙara wani abu saboda me? Saboda wannan nauyin. Ai shi wannan nauyin ai ba a banza yake, sai ya ci wani abu ai. Jama'a muna ganewa? To adalci wato cikin haraka abin da ya shafi zamantakewar mata, kamar yadda muka ce cikin abu huɗu ne. Abu na ɗaya cikin ciyarwa, kada wata kana kai mata abu mai kyau, wata kuma kawai shikenan kawai kamar ta kawai da garau garau. An ce abincin baki, abincin da ake ce magafara mahaukaci, kana kawo mata irin wannan ba daidai ba ne, wannan zalunci. Abu na biyu wajen zama, yanda wajen wance gidan wance yake mai kyau, gidan wance ma ya kasance mai kyau. Kun gane ko? Sannan sai alkisuwa wajen sutura, yanda wance take sanya kaya masu kyau masu tsada, haka ya kasance kayan su ma yanda ita ma wagga ita ma haka take sanya irin wannan kayan masu tsada. Suka ce ba wacewa aka yi ba yanzu gizna ce za ka sayo musu, misali waccan ka kai mata yadi uku saboda suna isar ta, amma ka san ita kuma wagga misali ukun ba su isar ta, kuma ka kai mata uku, to me kake nufi? Ya za ka da su? Ko sai an je an samu wani reshi an ƙara da shi? A'a, wance tana yiwuwa yadi uku sun ishe ta, amma wance tana yiwuwa ita kuma sai an kawo mata yadi biyar saboda yadda take, ko ba haka ba ne? Eh, to wannan shine adalci. Amma dai suka ce tsadar kayan ya kasance iri ɗaya, kuma ba dole ba ne ba kular kuma ka ce kai dole kular guda kuma za ka kawo musu. Kaga tana yiwuwa matan nan taka akwai hora akwai baka, ko ba haka ba? To akwai kular ɗin da yafi kyau da baka, akwai kular ɗin da yafi kyau da bara. Ko kai ka zaɓo ko ka bar su su zaɓa, babu matsala. Ka san da hawa yanda ake yi, mutum ko matar shi huɗu ce, in ya tashi sawo musu a tamma ga sallah. Mu mun yi wannan zamanin haka magani, wato sai ya sawo guda ɗaya, kuma in ya kawo shi ke sauwa, kuma kawai ya zo ya ba da, ba wani zaɓi. Amma ka san matan yanzu sun zama 'yan bariki, wato 'yan zamani ne. Wallahi malam, ko ya mai ka ka je ka so mata a tamba ko leshe ko Kano, kana iya zuwa ka kawo kula ta ce kawai bai mata ba. Shi yasa kawai ba ta kuɗin ta ta sau da kanta, ko ba haka ba ne? Ko kuma ku tai da ita, abin da ta gani din tana so sai ka ba da kuɗi, amma wallahi sai ka kashe kanka ka gama wahala. Ta ce wallahi ni hular ɗin gani bai mana ba. Ta ce kin ga kau kayan ga duk ba kayan da suka bani wahala cikin kasuwa kamar neman gashe da ta yi ko takalman gana ki. Ce to oho, ita dai bata damu ba, amma dai ba su mata ba, dai ba su mata ba. Sai ka ganka kana yawo shaguna da Allah wa za a amsa wanga da Allah amince shi. Allah shi kyauta. Jama'a kenan ta fuskar sutura, ita ma nan wurin wato ana yin zalunci ko a adalci. Kai ƙoƙari kenan kai adalci nan wurin. Mun ce abu na farko wato shine mi? Ciyarwa. Muka ce abu na biyu shine mi? Wurin zama, gidan ya kasance yanda gidan ga aka gyara shi na wagga ma a gyara shi. Kaddan ita wagga amarya ce kawai da za a kawo ta an gyara wurin ta tas, amma ita kuma wagga sai a hankali. Ce to aiki ma lokacin da aka kawo ki ai kaza. A in san samu ne mana kai wurin bai ɗaya ka gyara shi kowace kawai, wato babu bambanci yanda wance wurin ta yake haka ita ma wance wurin ta yake. Kenan dai shine wurin zama. Abu na uku wato shine sutura. To abu na ƙarshe na huɗu na adalci tsakanin mata shine ɓangaren wato kwana. Kasance kana adalci wajen rabon kwana. Kai yanzu kawai sai ka tai ɗaki, sai ka tai kawai gidan wata kawai kai sati guda, ka dawo kuma ita ka kai mata kwana biyu, kuma ka ƙara koma wancan gidan. Malam, ka san akwai mazan da suke yin haka nan, wallahi ba su jin kunyar Allah, ba su jin kunya kuma mutane, kuma ba su jin kunya ita ma wannan mata. Yanzu kai Ya za ka yi da wannan zalunci? Yanzu baka ji kunya ba? Wallahi maza da mata da yawa wallahi suna kukan wannan, suna kukan wannan. Yanzu kwanan nan wata baiwa Allah take ce min cikin WhatsApp ne kenan take turawa, take ce abin da ke faruwa a bikin zamanta, ita mai hali ce, irin hajiya kenan, ko ba haka ba? Ita kuma tana da ƙarancin abin hannu. To yanzu duk shekara ita wannan hajiya sai ta biya umara da ita da mijin. Ita hajiya ke biyan umara.
Ya hajiya.
Shi kenan sai ta ɗauke mijin su tahiyar su tun farkon azumi, shi kenan sai bayan sallah su dawo, suna can ƙasa mai tsarki, kama wutar suna zaman su. Ita kuma baiwa Allah tana nan gida. Sai ta ce, to malam, ni abin da ma na ce mishi, ban hana su su yi tahiyar su ba, amma a madadin wannan ya zanki ɗaukar wani ɗan abu mai ɗan ƙwari ya bar min wanda za a ɗan rage mini kewa. To in na ce haka nan sai ya ce ai ba wajibin shi ba ne ba, ba adalci ba ne ba, kaza kaza kaza. Na ce a to magana ta gaskiya, ke ho kwanakin ki aka ɗauki aka tai da su, ko ba haka ba? Yanzu mafi karanci tana yiwa su yi wata guda can wurin da shi da hajiya. Ita kuma tana nan an barta ita kadai, daga ita sai ya baiwa Allah. Na ce to gaskiyar magana ba laifi ba ne bai kyautata miki, ya baki abin da yake wato zai hidda miki kewa. Wannan yana daga cikin kyautatawa, saboda ki diba ba wannan watan guda da za su yi ko wani abu makamancin wannan, ai in a ka'ida ne inda suna zaune gida, ai rabawa za a yi, keke da kwana 15, ita wacce ita take da kwana 15. Amma an ɗauke miki kwanakin ki an tayi da su, babu yadda zaki, tunda ba zai yiwu ba gare shi in ya kwana can kuma ya dawo nan ya kwana kuma guda wajen ki. Yanzu wannan kwanakin shikenan gaba ɗaya an kwashe miki suke. A madadin wannan abin ya kamata a kyautata mata ma. Amma maza wani lokaci kawai shikenan sai su yi ta wasu maganganu wanda ba daidai ba, ba gaskiya ba ne ba. Wannan kwanakin nata da aka canye mata, ita kuma ta yi haƙuri a dibi wannan haƙƙin nata da aka ɗauke ta haƙura, to ita kuma sai a mata kyautatawa gagarima, abin da za a hidda mata kewa ya zamanto ba ta samu, ba za ta taitaita ta baƙin ciki ba, tunda dole ne ta ji damuwa jama'a. To don haka kenan ya kamata maza wallahi mazan ki kamanta adalci. Jama'a, yanda za mu gane rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangance da rabon kwana, manzon Allah ba a wajabta mai yayi rabon kwana ba. Allah ya ce wa ya turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Wanda ka ga dama ka jawo ta gare ka, ka zanki kawai yawaita kwana ɗakin ta, daga baya kawai can ba a rasa ba kawai wanda kuma kake so shikenan ka dan leka, kuma shikenan ka ƙara dawowa, yanda ka ga dama haka za ka yi, inji Allah. Kuma Allah tabaraka wataala yayi ma manzon Allah wannan ne sallallahu alaihi wasallam, shi kada ya kama, shi kada ya halatta ma wannan. Ba wajibi ba ne bai yi rabon kwana, ba ya zama wajibi gare shi. Amma malam, wallahi manzon Allah rabon kwana yayi ta yi har ƙarshen rayuwar shi. Yace saboda kawai ba ya sanya damuwa cikin zuciyar wata daga cikin matan shi ta ji damuwa. Wai kai ma bawan Allah kana da wannan tunanin na cewa ba kasan ɗaya daga cikin matanka su samu damuwa, ko kuma a'a so kake dai ka kullun tana cikin bakin ciki, kana ta kumsa mata, kana ta kunna mata bakin ciki cikin zuciya. Me amfani kai, me ladan da zaka samu, me zaka samu? Wanda take matarka ce, kun kwanta shan fada ɗaya, kun haihi ƴaƴa tare, kake so kullun wai ka sa mata bakin ciki, kai dai kullun cikin damuwa kake san. Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan ba kyautatawa ba ne ba. Shin ko ma musulmi gama gari wanda kuke rayuwa da shi gari ɗaya ko ƙasa ɗaya, ya kamata ka zan kumsa mai bakin ciki? To ballantana kuma irin wagga wanda ka ɗauko amanarta. Dan Allah jama'a, mu zanki tunani, mu zanki nazari, duk abin da ka san zai iya sanya ma ɗaya daga cikin matanka damuwa, to kaka yi shi. Saboda kullum ba ka san ɗaya daga cikin su ta kasance ta shiga cikin damuwa. Amma kai da kanka wato da niyya ka dinga yin wani abu wato don ka sanya mata damuwa. Haka manzon Allah yake, haka annabi yake. Manzon Allah ba a ce ya raban kwanan ba, amma yake, ba a ce ma ya raban kwanan ba, amma yake yin raban kwana. Da haka yan uwa musulmi kenan mu ji tsoron Allah mu gyara waɗannan ababa. Wannan kenan wato shine dan haka ne kenan abin da nake so mu gane, annabi Yaqub da ya zamanto ya fi san Yusuf, ba fa zunubi yayi ba, bai yi laifi ba, saboda magana soyayya ba ga hannun shi take. Jama'a mun gane, Magana soyayya ba ga hannun shi take ba. Abinda dai ake nema gare shi yayi adalci a tsakaninsu. Duk abin da za a yi tsakaninsu ya zanki musu adalci. Kai ma duk abin da za ka yi a tsakanin 'ya'yanka ka zanki musu adalci. Duk abin da za ka yi tsakanin matanka ka zanki musu adalci. Wannan shine abin da ake so kawai. Amma dan haka kenan nan abin da Annabi Yaqub yayi ba laifi ba ne ba. Sai dai amma duk da haka abin ya zo ma yaron da mi da matsala tsakanin ƴan uwan shi. Ina fatan mun fahimta. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa qalu ya abana. Wato yanzu sai wannan ƴan uwan na shi Annabi Yusuf sai suka taho wajen baban nasu, sai suka ce ya abana, ya kai babanmu, malaka la ta'amanna ala Yusuf. Wai me ya sanya ne? Me ya sanya ne? Wannan istifhamin da suka yi wannan tambayar, wato tambaya ce ta ban mamaki. Wato wai me ya sanya ne ba za ka amince mu ba akan Yusuf, ka ba mu shi mu yi tafiya da shi? Wa inna lahu lanasihun, ko mu kuma idan muka tafi da shi mun muka alƙawalin za mu yi mishi nasiha. In an ce wa inna lahu lanasihun, ma'ana za mu yi mishi nasiha, ma'ana za mu yi duk wani abin da yake zai zo mai da alheri, duk wani abin da zai zo mai da sharri ba za mu yi shi ba. Jama'a, wannan alƙawari ne suka ɗauka ko ba alƙawari? Alƙawari ne suka ɗauka. Ma'ana duk wani abin da yake alheri ne zalla gare shi kaɗai za mu kai wannan yaro, duk wani abin da yake sharri ne gare shi ba za mu yarda mu aikata ba. Kaga dai sun ɗauki alƙawari ko? To amma shi alƙawari ga wajen mahasadi, ko gobe kaka yarda da wannan alƙawarin nashi, dan ba zai tsare alƙawarin ba, zai tsare alƙawarin. Dan haka kenan suka ce wato ka'ida shine ba a karɓan maganar wato mahasadi kuma a yarda da ita. In ka saki ka yarda da maganar shi, bayan kau Allah ya riga ya leƙa ma, ka gano abin da ke akwai tsakanin kai da shi akwai hasada, kuma yanzu sai ya maka wani alƙawari ko ya maka wata magana ka yarda da ita, to zai kai ka ne ya baro. Domin wa'annan da suka ɗauki alƙawari gaban babansu, za mu gani ai ba tsare alƙawarin. To shikenan, me baban nasu ya ce? A sai suka ci gaba da cewa arsilhu ma'ana gadan, ka aika shi mu tai tare da shi gobe. Yarta, idan muka tayi da shi, wato zai yi kiyo kuma zai yi yawo cikin jeji, zai yawata ya ji daɗi, ya ji daɗin rayuwar shi, shine yarta wa yal'ab, kuma zai yi wasa. Wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu za mu kiyaye shi. Jama'a, yanzu sun ɗauki alƙawari ko ba su ɗauka ba? Sun ce wa inna, kuma lalle mu, lahu, gare shi, lahafizuna, wallahi za mu kiyaye shi. Sun yi alƙawari kuma sun yi rantsuwa akan cewa za su kiyaye shi. To amma kamar yadda muka ce, alƙawari da mai hasada baya dorewa kuma ba zai zauna ba. Don haka ba a yarda da irin wannan alƙawari. To don haka sai me ya faru? Qala, sai shi Annabi Yaqub ya ce musu inni la yahzununi, gaskiya bari in ga muku wani abu, ni gaskiya zai bata mana rai fa an tazhabu bihi, ya zamanto kun tayi da shi, wa khafu an ya'kulahu dhib, kuma ni ina jin tsoron kirkeci ya canye shi in kun tayi da shi. Aka ce a wannan lokacin wato ƙasar da suke rayuwa, suna rayuwa ne a ƙasar Falastini. To yankin gaba ɗaya kirkeci ke akwai mai yawa, kuma kirkecin yana canye mutane. Sau da yawa kirkecin yana yin ta'addanci ga mutane sai ya canye su. Shi yasa farkon abin da babansu Annabi Yaqub ya fara jin tsoron ya samu wannan yaron shine me? Kirkeci, tunda cikin daji ne za su tsaya, kuma shi gashi ƙarami ne. Dan haka kenan wa akhafu an ya'kulahu dhib, ni ina jin tsoron wato kirkeci ya cinye shi in kwanta da shi, wa antum anhu ghafilun, ku kuma kuna rabkane, kun rabkana daga barin shi, kun yi ta kun bar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a, a nan abin da muke so wato mu gane cikin wannan aya akwai karatattuka kamar guda nawa? Aƙalla wato akwai karatattuka guda biyu. Shikenan ya gani. Na jama'a, muna ji ko? Cikin wannan aya da Annabi Yaqub ya ce inni la yahzununi, lalle ni zai bakanta mana rai. Abinda ake ce ma alhuznu shine algham alhasil li wuqu'i makruhin aw faqd mahbub. Shine mutum wato abu mai ɓata rai saboda wani abu wanda yake ya faru wanda yake mara daɗi, ko kuma saboda an rasa masoyi, shi ake ce mami alhuznu. To sai babansa ya ce ni gaskiya zai ɓata mana rai ya zaman to kun tafi da shi Kuma ina jin tsoron kirkeci ya cinye shi. Abu na farko a nan jama'a, da ya ce inni la yahzununi, ni zai bakanta mana rai. To wai ku ji abin da ya riga ya gaya musu da cewa in dai har ya rasa Yusuf, wannan abin zai bakanta mashi rai. To dan kirki ya kamata yayi abin da wato zai sa baban shi cikin damuwa ko mahaifin shi cikin damuwa. Ma'ana wa nan wurin ƴan uwa Annabi Yusuf abin da suka yi bai yi kyau ba, domin ko ya riga ya gaya musu matuƙar dai ya rasa wanga yaron wa ba su dawo da shi ba, in dai har kirkeci ya cinye shi, to wannan abin zai sa shi cikin damuwa, zai shiga cikin baƙin ciki. To jama'a, dan kirki baya sa mahaifin shi cikin baƙin ciki. Kar ka yarda ka taɓa sanya mahaifiyarka ko babanka cikin baƙin ciki. Yanzu dan Allah jama'a, cikin wagga rayuwa ta mu ta yau, ɗiya nawa ne wanda suka sa uwarsu kuka? Ɗiya nawa ne wanda suka sa ubansu kuka? Ka sa babanka cikin baƙin ciki, ka sa mahaifiyarka cikin baƙin ciki. Kai da aka ce ka kyautata musu, kai da aka ce ka sanya su cikin yanayi kullum su jin daɗi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ya tsaya wajen yaƙi. Sai wani sahabi ya ce shi ma tahiya za ya wajen yaƙin, alhalin mahaifan shi ba su so. To yanzu sai mahaifan nashi suka fara kuka, kuma sai ya hito ya baro su suna ta kuka, ya tafi wajen manzon Allah dan a tafi wajen yaƙi tare da shi. Sai ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ina son in ta yaƙi tare da kai, amma na baro mahaifana suna kuka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce koma wajen su, ka fasa tahiya wajen yaƙin, kuma in ka je duk dabarar da za ka yi da azancin da za ka yi, ka yi, ka sanya su su yi dariya su fita daga wannan bakin cikin da ka riga ka sanya su cikin shi. Lalle lalle ka sanya su su koma su yi wurin ciki. In ka je ba zama ba za ka yi, zama bai kama ka ba. Duk irin kyautatawar da za ka yi, da irin maganganun da za ka yi, da irin wani barkwancin da za ka yi musu har ka sanya su su yi dariya, to ka yi, saboda ka wanke wancan bakin cikin da ka sanya su. Wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Ka bi mummunan aiki da ka aikata da kyakkyawa dan ya zo ya lulluɓe wancan mummunan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi. Manzo Allah ya ce ka fasa tahiya yaƙin tare da ni, ka koma tunda ba su san ka tahi, ka je ka sanya su wurin ciki. Dan dama shi yaƙi in za a tahiya, in dai mahaifanka za su wato ba su, to zama tare da su din ya fi tahiya wajen yaƙi. A taƙaice kenan jama'a, mu guji duk wani abin da za ya sa mahaifanmu cikin damuwa. Waɗannan da suka sa mahaifansu cikin damuwa bai zama daidai ba. Mutumin da ya sa mahaifiyar shi cikin damuwa ba daidai ba ne ba. Wallahi malam, akwai ma waɗanda suke yin sanadiyyar da ake kulle uwayensu. Wani mutumin bai taɓa zuwa gendarmerie ba sai a dalilin ɗan shi. Wani mutumin ba a taɓa kai shi commissariat ba sai a dalilin ɗan shi. Wani mutumin bai taɓa zuwa justice ba sai a dalilin ɗan shi. Wani mutumin bai taɓa ma zuwa gidan alƙali ba sai a dalilin ɗan shi. Wace irin masifa ce wannan? Kai da aka ce ka kyautata musu, kai da aka ce ka zanki sanya su wurin ciki, kai da aka ce ka zanki yaye musu damuwa, kai da aka ce ka yi ta samawa kana kawo musu, ka yadda su daga cikin damuwa, ka yadda tsohuwa daga cikin damuwa. A'a, kai ke sanya ta cikin damuwa, wata rana ma watakila ta gaza kwana saboda bala'inka. Me wannan? Wace irin masifa ce haka? Kuma wallahi Allah zai saka musu. Kuma ka sani, wato ɗa a kama shi da dalilin ya saba ma uwayen shi, ba fa sai sun ci ne mai bare ba. Wallahi su yi bakin ciki a dalilin ka kaɗai, wanga ya ishe ka masifa a duniya. Balle kuma har su kai su ce wane wane Allah ya saka mu, ko kuma tsohuwa ta buɗe baki ta ce wane Allah ya tsine ma. Kuma ka san ana yi, uba ya ce wane Allah ya tsine ma albarka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To magana hauta kare, domin ita irin wanga addu'a ba ta da shamaki wajen Allah, kuma Allah yana karɓar ta kai tsaye, kuma sai kaga sakamako, kuma tun daga duniya har lahira. Sakamako na haƙƙin uwaye ba a bari sai an je lahira, daga duniya ake fara shi. Kissa Jireji ta ishe mu misali, ba sai mun koma kanta ba, tana da tsawo. Don haka kenan nan da mahaifinsa ya riga ya gaya musu in ya rasa yaron ga zai shiga bakin ciki, zai shiga damuwa. Jama'a kaga ya kamata su kiyaye ko? Amma ba su kiyaye ba wallahi, sai ga su ba su dawo da shi. Wannan bai yi daidai ba. Sannan kuma da ya ce an tazabu bihi wa akhafu, cewa wa akhafu, ina jin tsoron, sai suka ce kenan dai wannan ya nuna shi annabawa ma suna jin tsoro. Shi jama'a jin tsoro ɗabi'a ce ga ɗan adam, ba wai wani abu ba ne ba wanda wai yake aibi ga mutum, a'a.
Ka kasance kana jin tsoro, wannan ba wai laifi ba ne ba. Gashi nan wurin Annabi Yaqub ya ce wa akhaf, ina jin tsoron an yi akula huzib, ma'ana ina jin tsoron kyarkeci ya kama shi. To yanda Annabi Yaqub yake jin kyarkeci ga dan shi, haka yake jin tsoron kuma kyarkeci shi ma ga kanshi. Dan domin duk wata dabba wadda tana iya cutarwa, to ana jin tsoronta, kuma har annabawa ma suna iya su ji tsoronta, kuma wannan jin tsoron ba laifi ba ne ba. Duk abin da zai cutar da kai ka ji tsoron shi ba laifi ba ne. Wannan ɗabi'a ce ga ɗan adam, ba kasawa bace, kuma ba rashin imani ba ne. Shi yasa kuka ga Annabi Yusuf alaihi, Annabi Musa alaihi salam, lokacin da aka ce ya je wadda sandan shi, ko da ya je wadda ita, yaga tana motsi, tana zullai, tana tashi, tana tomowa, me yayi? Rugaye da gudu. Ha, falamma ra'aha tahtazza ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib, ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Kinan lokacin da ya ganta wato tana ta motsi, sai ya tsorata, sai ya ruga da gudu. Kinan kaga ai ga Annabi Musa wato ya riƙa da gudu ya ce, sai da Allah ta'ala ya ce mai ya dawo. Domin kai da ake so a ba training, saboda in ka je ka je wa Fir'auna wato sandai ya ganta shi ya tsorata, amma kai ma in ka ji tsoro yanzu in ya tafi wajen Fir'auna, shi yana jin tsoron sanda, kuma shi ma Fir'auna na jin tsoron sandai. In ya je wa sandai, kai ka kawo abu ka jefa daga gwajin mu'jiza, ka jefa ka ruga, eh, shi ma kuma Fir'auna kenan shi ba ya tsere. To kenan me aka yi? Shi yasa ake bashi training, ka iya ka dangana, ka daure, ka zama to wato mai dangana, kaka gudu. In ka jefa kawai ka tsaya. Jama'a mun gane? To kenan wato tsoro, har annabawa suna samun jin tsoro, kuma ba aibi ba ne ba gare su. Yace dai wa akhafu an ya'kulahu dhib wa antum anhu ghafilun, alhalin ku kuma kuna rafkane. Nan wurin akwai wani abin da shi ma ya kamata mu fahimta jama'a. Wato kun ga shi aka ce wanda ke so wato ya maka ya shirya maka wato wani kaidi, kar ka saki ka bashi koha cikin maganganunka. Yanzu shi Annabi Yakubu shi ya ce musu yana jin tsoron me? Kyarkeci. To su ma da suka dawo sai suka ce to me ya canye shi? Kyarkeci. Abin nan ne da ka faɗa, kai ka faɗa ai. Kenan shi ya ba su ƙofa ta, sai suka samu dabara, sai suka ce to shikenan, wannan abin da ya ce kaga mu ma nan sai mu shiga. Sai suka ce to kyarkecin nan ne da kace, to abin da ya faru kenan. Kenan duk cikin maganganun ka wani lokaci, wallahi malam, so da yawa mutum cikin maganganun shi yake ba da ƙofar da za a kama shi. Sai a samu ta nan shikenan, sai a ce to kaza din ba shikenan ba, shikenan dama ka faɗa. Kenan nan Annabi Yaqub alaihi salam wato ya ba da, wato cikin maganganun shi ne ya dan saki wata ƙofa, daga nan su kuma sai suka samu dama, sai suka yi amfani da ita. Da haka duk mutumin da kake jin wato tsoron shi, kake shakkun lamarin shi, to kakka buɗe mashi ƙofa. Dan haka dai kenan wa akhafu an ya'kulahu dhib wa antum anhu ghafilun, wato alhalin a lokacin wato kuna rabkane wato dangance da shi Annabi Yusuf. Qalu, sai suka ce la in akalahu dhibu, ai tabbas in dai har kerkeci ya canye shi, wa nahnu usbatun, kuma ga mu muna mazaje masu yawa, masu taimakon juna, masu ƙarfi, inna idan la khasirun, to mu a wannan lokacin mu asararru ne, tabaku. To kuma yanzu da suka dawo suka ce hakan ya faru kenan, har sun zama mi kenan. Allah ya kyauta, Allah ya sauke, abin ba daɗin ji. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليهم لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Na'am. Insha Allah. Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falamma zahabu bihi, yanzu ga su can dada. Allahu akbar. Annabi Yaqub alayhi salam ya hakura, ya ba su sun tafi da Yusuf. Falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi tare da shi, wa ajma'u, sai suka hada shawarar su gaba ɗaya, sai suka yi baki guda, an yaji alugo su sanya shi fi gayabatil jub, wato su sanya shi cikin tsohuwar rijiya. To ko da suka gama wannan shawara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa auhayna ilaihi, mu kuma sai muka yi ma annabi Yusufa ilhama. Tun a lokacin mu kuma suna gama wannan shawarar tasu, mu kuma sai muka yi ma Annabi Yusuf ilhama, latunabbi annahum bi amrihim haza. In Allah ya yarda, nan gaba ka saurara kawai, kai haƙuri Annabi Yusuf, nan gaba da wasu shekaru zaka zo ka ba su labarin wanga abin da za su aikatawa da kai. Kenan wannan ya nuna cewa duk wannan makircin da za su hada mai kenan ba zai mutu ba, ko ba zai rasu ba, zai zo zai yi rai, kuma Allah zai mai matsayi, kuma sai ya maida musu magana akan abin da suka mishi. Wa auhayna ilayhi, sai muka mishi wahayi, muka mishi wato ilhama, muka tusa mishi da cewa latunabbi annahum, lalle za a yi lokacin da zaka zo zaka ga musu wanga aikin da suka yi maka, bi amrihim hadha, da wannan lamarin nasu, wa hum la yash'uruna, alhalin su ba sani ba, ba san za a yi hakan ba, amma za a zo za a yi haka. Allah ya ce waja'u abahum isha'an yabkun, sai suka zo ma babansu lokacin sallar isha, yabkuna, suna ta kuka. Nan wurin waja'u abahum isha'an ay waqtu gaibubati shafaq albaqi min baqaya shu'a'i shams, sai suka zo lokacin da wato lokacin sallar isha'i ke yi, sai suka zo ma babansu a wannan lokacin, yabkuna kuma wato suna ta kuka. To jama'a, kafin mu wuce nan, kenan abu na farko, shi mara gaskiya ya yi sandare, ko ba gane ba? Da dare suka zo ko da rana? Da dare. Kaji lokacin sallar isha suka zo malam, saboda wallahi marar gaskiya mutane, akwai mutane wanda in dai Allah ya baka basira, kana da hikima, in dai mara gaskiya ga huskar shi ma ka gane, ko ba haka ba ne? Da maganganun shi da kaza, in dai zo ya ware bayani. Shi yasa duk wanda ke da ƙwarewa da mu'amala da jama'a malam, yanzu kamar tsohi da sauransu manyan mutane, wai shi yasa wai yaro sai ya zo wurin baban shi, wai ya shiryo wasu abubuwa, wai duk yana ganin wai za a fita, duk ba gane shi. Ikon Allah, shi kuma ban haka yake ganin ka kawai a tsirara, saboda wannan hanyar ta kama shi ya wuce shekara 60 da ya baro ta, duk yayi ta shi ma. Wannan tsohon karatu ne a wajen shi, shi ya gama wanke wannan Allah. Jama'a mun gane haka ne ko ba haka ba? Yanzu galibi abin da waye yara suke shirya ma 'ya'yansu, shi ma uban ai ya shirya ma nashi uban irin wannan, ya riga ya wuce wannan abubuwan, ya fi ka sanin su. Shikenan wani lokaci ai ka san shi uban kawai, amma sai ya kau da kai kamar bai gane ba, ko ba haka ba? Amma ya gane komai kawai. Yaushe ma aka haife ka? Yaushe ma ka zo duniya har za ka mai wayo? To amma mi sai suka zo lokacin sallar isha dan ka aga huskar su. Eh, ka san shi mara gaskiya da ka kallo huskar shi, aha, to haka aka yi, eh wallahi babu, yana soshe soshe. To dan haka sai suka zo lokacin sallar isha saboda ka a gane su. Shi yasa suka ce kenan duk shi mara gaskiya ya fi son ya zo cikin duhu, saboda masu basira in dai akwai haske da sun ga huskar ka kana bayani za su gane ka in kai mai gaskiya ne ko makaryaci. Musamman ma wanda ya sha mu'amala da mutane, ya daɗe yana mu'amala da mutane, za ga da ka tashi kana bayani kawai ya ce wancan ne, eh, sai kawai ƙyale shi, ko ba kawai ƙyale shi kawai, saboda me? Ya riga ya gano karatu, saboda yau da gobe da kuma yawan mu'amala da mutane. Sannan kuma jama'a da suka zo yabukuwan, wato suna kuka. Kenan ka gane shi kuka baya nuna gaskiyar mutum. Shi yasa wato a ƙa'ida in kana alƙalanci misali kawai shikenan sai mutum ya zo maka yana kuka kawai sai ka ce ka bawan Allah, wallahi da yanda aka shi ke da gaskiya wannan. To ka kai kawai sakaran alƙali ne kai, ba sa abin da kake dan wani saboda wato munafici, wallahi malam yana zuwa ƙofar inda kake kawai sai ya washe da kuka. Kuma a wannan dalilin yasa kenan shari'ar musulunci Ta hana wato alƙalancin mata cikin abubuwa da dama, saboda su mata suna da atifa, dandanan abu ke sanya su tausayi, kuma da sun ji tausayi ba lalle ba ne ba su diddigin abin su yi adalci, su yi gaskiya. Ta yi bincike wanda ya kamata a ce ga mace ce, mace ce kuma ita ce wato ke yin shari'a, ita ce mai shari'a ɗin. Yanzu shikenan mata guda biyu sun taho mata, gudan tana zawa sai ta washe da kuka. Kun gane ko? To yanzu duk bayanin da gudan za ta yi, kai sai a hankali, ko ba haka wani ba za ta taba wato ba ta gaskiya ba. Kawai wagga dai da ta yi kuka, hawa ai ka san mai kuka ita ce mai gaskiya, mai kuka shine mai gaskiya. Kai a bincika ne, ba haka ba ne. Dan haka shi wannan ma kukan da suke yi jama'a ba wai kuka ba ne ba. A ka san ana cewa albuka, kuma ana cewa wato baka, a ce kuma ya tabaka. Kuka ne wanda zaka matsa ma kanka ka yi shi. Mun gane ko? Irin dai kukan ga irin na amaren yanzu, in za a kai amarya gidan miji, ba kana ganin suna kuka ba? Wata amarya kuwa tabaka ne take yi, wato ba wai albuka ba ne ba take yi kenan, da tabaka tana ta tilasta ma kanta kukan ne dan a ce ba ta so. Abinda wata so take yi ma, in da kun yi jinkiri ma ku kai ƙarfe 10 ko 11 ko 12 ma, ita sai ta je ta kai kanta. To kenan shi kuka jama'a ba wai iya nuna cewa mutum ba ya san abu ko kuma shine mai gaskiya cikin abu. Dan ga su kaga sun zo suna kuka, kuma gaskiya ne. Gaskiya ne jama'a? Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Dan haka wajaku abahum isha'an, suka zo lokacin sallar isha, yabkuna, wato suna kuka. To wannan kukan nasu kenan baya nuna cewa wato su ne masu gaskiya. A sannan kuma wannan ayoyi jama'a suna nuna mu cewa in Allah tabaraka wa ta'ala yana son fa ya daga matsayin mutum, to da yawa sai an jarabce su sannan ake daga matsayinsu. Kun gane? Mu yanzu ba mu san jarabawa, kowa ba ya san jarabawa, kawai dai ya fi son kawai dai kawai ko da ya zo kawai ba wata wahala, kawai ya gan shi kawai yana ta ci gaba, abubuwa suna ta haɓaka, abubuwa kawai suna ta tafiya gaba. Malam, ka dubi irin matsayin da Annabi Yusuf ya kai gare shi, amma ai kaga kafin ya kai gare shi an sha jarabawa. To so da yawa Allah tabaraka wa ta'ala yana yin hakan, shi kuma bawa kawai baya son hakan, shi dai ya fi son kawai daɗi kawai ya zo kai tsaye. So da yawa in daɗi ya zo kai tsaye baka sanin wato muhimmancin shi. Kenan mu zanki haƙuri da jarabawa jama'a cikin rayuwa. Wallahi wata jarabawa dalili ne na ɗaukakan matsayi duniya da lahira. Domin in dai ka kai ka hakura ka bar ma Allah wannan lamarin, ka canye wannan jarabawai, in aka zo matsayin da kake da shi kafin wannan jarabawai, yanzu ba gare shi za a maida ka ba, sai an wuce da kai gaba, sai ka wuce wannan. Ku lura da wannan da kyau, yana faruwa a cikin rayuwa. Ga Annabi Yusuf alaihi salam da ya samu jarabawa, to yanzu bayan duk jarabawa ta kare ta shekaru da ya canye jarabawa, yaya Allah tabaraka wa ta'ala ya mishi? Allah ya ɗaukaka matsayin shi, ya zama abun ban mamaki, abin sha'awa. Dan haka kenan wannan yana daga cikin wato abin da ya kamata kenan mu fahimta a ƙarƙashin wannan ayar. Wato sannan kuma ƙarƙashin wayannan ayoyi jama'a, shi mara gaskiya akwai tunka da warwara cikin maganganun shi, ya ga abu kuma ya dawo kuma ya warware kanshi da kanshi. Bari ku shi. Sai suka ce qalu ya abana, sai suka ce ya kai babanmu, inna dhahabna nastabiqu, mu mun kasance ne wato mun tahi muna tserai, ko kuma wato muna jeho kibiya da mashi a ga tawace ce wato wadda ta yi tahiya nesa. Dan suka ce kenan an tariqi arrami bisiham, ta hanyar wato jiwa da mashi. Kenan kaga tsere ba wai tsere na gudu ba, akwai tsere na ka halba in halba a ga tawa tahiya nesa, ai shi ma tsere ne ko? Ko kuma wato ta hanyar dawakai suna gudu, ko kuma ta hanyar ƙasa ma a ƙasa ne suke gudu din. To shine dai nastabiqu, mun tayi wato muna ta tsere tsakaninmu. Wa tarakna yusufa inda mata'ina, sai muka bar Annabi Yusuf nan inda kayan mu suke, wa inda suka aje kayan su. Yanzu kamar misali inda abincin su yake, da inda tuwayin su take, da inda duk sauran kayayyakin su na tanadi nan suke. To sun bar shi nan wurin, shi ya tsaya nan ya tsare su, kuma suka tayi nesa suka bar shi nan wurin. Yanzu ku da kuka ce za ku kiyaye shi, kun bar shi kuma su shi kadai kuma ku tayi. Wannan kiyayewa ce? Babu tunka da warwara cikin aikin ku? Akwai tunka da warwara. Kai da kace zaka kiyaye abu, to kafa ka kawashi. Jama'a, ba haka kamata ba? Kafa ka kawashi.
In dai kana da niyya ta kiyaye amana. Amma da yake ba haka ba ne, ga abin da suka ce ma babansu: wa tarakna Yusufa inda mata'ina, sai muka bar wato Yusuf a nan wajen kayan mu. Fa akalahu dhi'b, yanzu dan haka sai kirkeci wato ya zo ya cinye shi. Suka ce amma wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Suka ce amma mun san ba za ka yarda da mu ba ko da gaskiya ce muka kai. To ka ji ko? Yau dama ba gaskiya bace. Wato shi mara gaskiya shi ke warware magana shi, shi da kanshi, shi ke fara tsargen kanshi. Wato shi mara gaskiya, wallahi malam, yana daga cikin masiho ƙarya. Yana daga cikin masiho ƙarya ba ta ba da nutsuwa. Ba ka taɓa samun nutsuwa in kai ƙarya. Yanzu wani aiki ne aka yi, wani laifi ne aka yi, misali cikin gida, yara ne tare da babansu, wani aiki ne aka yi, wata ɓanna ce aka yi cikin gida. Kai ka san wasu daga cikin gidan sun san wanda ya yi ta, kuma kai ne ka yi ta. Yanzu ko da babanku yanzu sai ka ce ba kai ba ne, ka ce ba kai ba ne, kana ta rantsuwa. To yanzu dan Allah in ka tayi bayan ka je daki ka kwanta, ka samu nutsuwa? Tunda kai ka san watakila wasu sun gani ai. To yanzu in suka je suka fara hira da baban nasu, tana yiwa ta balle ko ba ta yiwa ta balle? Za ta balle. To kaga daga nan ne shi mara gaskiya sai gaza samun kwanciyar hankali. Duk wanda yayi wata masiwa, in dai baka da gaskiya, wallahi baka da kwanciyar hankali. Amma mala in ka ga gaskiya, daga nan har a je ƙarshen duniya baka da wani fargaba, saboda hankalinka a kwance ki, baka jin tsoron ko gaban wani ne a. To yana daga cikin masiho gaskiya shine ta hana ka kwanciyar hankali, ka zama baka da kwanciyar hankali.
Ƙarya.
Da daga cikin masiho gaskiya kenan, kowannen bala'in ya isa.
Ƙarya.
A yana daga cikin kai wato masiho ƙarya kenan, ya zamanto wato ta hana ka kwanciyar hankali, baka da kwanciyar hankali in ka yi ta. Shi yasa ma za a ga in mutum ya ƙarya ta ɗaya, to dan kar ta buɗe sai ya ƙara ta biyu, dan kar ta buɗe sai ya ƙara ta uku, dan kar ta buɗe sai ya ƙara ta huɗu, haka za a yi ta tahiya. Kuma duk da haka ba za a samu nutsuwa ba, wallahi duk da haka ba za a samu nutsuwa. Amma malam, musaba da yin gaskiya, musaba da yin gaskiya, saboda ko ba komi wallahi ko kai kai lahim ce kai ne, ai dai gaskiya ce ko ce kai ne, sai ka ce amma ka tuba a yahe wanga abu kuskure ba ya ƙara faruwa, ba shi kenan ba. Ba ga wanda Bahaushe ya ce ba wai matan na tuba, ya ce mi Ba ta shan kashi.
Ba ta so.
Amma ka ga duk da ba ta ce ta tuba, wata rana zai ta sha mari. To haka nan ne. In dai shi itirafi da laifi, in kai laifi ka zanki zamantowa ba mai girman kan tsiya ba, ba mai ƙarya tsiya ka zamanto mai yau. Akwai wanda bayan kuskure duniya kai. Yana daga cikin abin da kana ji ko ƙa'ida ne malamai suka ce wato wayannan ababen kamar haka ba ya yiwuwa wato su faru a duniya. Shine abu na ɗaya, ba yiwuwa ka zamanto kai ba kai laifi duniya ko ba kai kuskure. Wannan magana ce wadda ba ta yiwuwa. Kuskure ne dole ne kowa na yin shi. Kenan kawai ka ɗauka in kai shi sai kawai shi kenan, sai ka ce to wannan abu kawai kuskure ne waje kaza, wato me kuskure shi kenan kawai a gyara. Na ɗaya kenan ko? Suka ce sannan abu na biyu, ba ya yiwuwa kowa ya soka duniya. In dai kana tunanin haka nan kawai ka aji, bai yiwuwa. Domin ka duba fa malam, ka ga irin kirkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga irin kyautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga irin yadda manzon Allah yake da haƙuri a mishi mummuna ya mai da kyakkyawa, ka ga irin yadda manzon Allah yake komai da komai, ya hana kanshi, ya kwana da yunwa, ya ba mutane su su tayi. Amma duk da haka na yake yi da shi ko ba yau ai kuma an hidda shi daga gari. To uwa uba, ka ga irin kirkin Allah, ka ga irin kirkin Allah ko? To yana da makiya, akwai wanda ba su san shi kuma ba su bin shi sam, suna nan duniyar ga kuma suna ci suna sha kuma cikin arzikin shi, kuma bai hana su ba. Ko gobe ko yau shi ke ba su kuma suna ci, kuma ba su san shi. Allah ba makiya Allah ne. To kai kuma da ba ka ba ma kowa komai, wataƙila marowacin tsiya ne, kuma ka ce kuma kana son kuma kowa ya saka. Ina na magana za ta samu akwai wannan zancen ai ko cikin unguwa ko. Allah ya kyauta. Dan haka dai kenan jama'a, Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce wato qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu ad-dhi'b. Sai kirkeci ya cinye shi. Sai suka ce amma wa ma anta bi mu'minin lana, amma mu mun san ba za ka yarda ba. Yo ya za a yarda? To na dama ba gaskiya bace. Kaga su da kansu sun zargi, wato sun zargu, ba su da nutsuwa. Suka ce amma mu mun tabbatar wa ma anta bi mu'minin lana, mun san ba za ka yarda da mu ba.
Walau kunna sadiqina, ko da kau gaskiya ce muke yi, yau da ballantana kuma ba ma ita bace. Ko ba ko ballantana ba ma ita bace. Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Allah ta'ala ya ce waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Sai suka zo wato da rigar shi Annabi Yusuf din bidamin kadhib, da jinin ƙarya gare ta. Dan ba jinin gaskiya ba ne, dan ba jinin Annabi Yusuf ba ne. Kai. Allah ya kiyaye. Wato ka duba wato saboda matsalan ma wato shi mai ƙarya. Wai rigar sai suka bar ta duk ba su ciccire rigar ba, bata yayyage ba. Kuma ga jini duka gare ta, domin tuɗe shi suka yi, suka hidda rige, sai suka shimfiɗa ta, sai suka yanka wata dabba daga cikin dabbobinsu, sai suka ɗauki jinin, sai suka jiƙe rigar da jini, sai suka kawo ma baban na suka ce kun ga rigar ma ga ta nan. Kuma riga ba inda ta cire, kuma ciki wai kyarkeci ya cinye Annabi Yusuf. Yanzu yaya aka yi Annabi Yusuf ya cinye, wato ya aka yi kyarkeci ya cinye Annabi Yusuf cikin wagga riga, kuma riga babu inda ta yi huda ta haƙorin kyarkeci? Ko ba haka ba ne? Wannan ba abin lura ba ne ba. To kun ga annabin Allah ko da ya ga haka nan shi ya san an yi wani abu. Wallahi ma. Dan haka saurara ka ji me ya ce. Qala bal, ya ce a haba, ba haka ba ne. Ba haka wannan lamarin yake. Sawwalat lakum anfusukum amra. Ku dai ranku ya ƙawata muku wani aiki kun yi kawai. Ma ba magana wato cinye wato kirkeci ya cinye wanga yaro ba ne. Ku dai sawwalat lakum anfusukum amra. Zukatan ku dai sun riya muku wani abu kawai kun yi. Shine kawai. Domin ya za a yi kenan haka ya faru? A cinye mutum cikin riga kuma ga riga ba inda take ci. Dan haka ya ce fa sabrun jamil, ni dai kawai zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Zan bar ma Allah, zan mai da lamari na wajen Allah. Amma wannan lamari ni dai na san kawai ba haka yake ba. Annabi Yaqub alaihi salam a nan kenan sai mai da lamarin shi ga Allah. Jama'a, haƙuri da masifa, gwargwadon imanin mutum gwargwadon yadda yake haƙuri da masifa. Yanzu in aka samu mutane guda biyu, in masifar da ta same su cikin rayuwa, Allah ya kare mu, iri guda ce, iri guda ce. Yanda abin ya samu wanga haka ya samu wanga. To kuma za ka iya ganin bambanci mai nisa a tsakaninsu saboda gwargwadon imanin mutum. Da yanda wanga ko ganewa ba a yi, wanga kuma ya damu mutane da kuka, kuka yake hannu jini. Kun gane jama'a? To duk wata masifa haka ne ta duniya. Gwargwadon yadda ƙarfin imanin mutum yake, gwargwadon yadda yake shanye ta, gwargwadon yadda baya da wato imani mai ƙarfi, gwargwadon yadda kowa ya gane sai ya gane. Wai wani ni kawai lahiya kawai. Wallahi kwanan nan kawai cikin ganin shi dake cikin yanayi na damuwa ba haka kuma sai ma ramewa yake. To haka ne. Imanin yana da rauni, bai iya dangana. Bai iya dangana, kullum abin ne cikin ran shi, daidai da minti 2 abin ba za ya ba baya cikin ran shi. To sai ga abin na ta cin shi, kuma kowa sai ya gane damuwar da yake ciki. Allah ya azurta mu da imani mai ƙarfi.
Amin.
Dan haka fa sabarun jamil, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Sai ya ce ni dai Allah Tabaraka wa ta'ala shine abin dogaro na, shine wanda nake neman taimakon shi akan abin da kuke gayi kuke cewa ya faru. Jama'a mun fahimta? To dan haka kenan haka Annabi Yaqub alaihi salam wato yayi haƙuri akan wannan lamari da ya faru. Jama'a, kuma wannan shi ke nuna mu cewa mutum ya kamata wato ya halatta a yi aiki da karina, ya kamata a yi aiki da hankali in an zo wajen shari'a. In aka zo aka ce maka kaza ne aka yi, kaza ne aka yi, ka sa hankalinka. Ka yi lissafi, shin anya zai yiwu a ce kaza ne aka yi kuma ga kaza ga kaza? Sai mutane wanda suke masu kaifin basira, masu zurfin tunani suke da irin wannan wato sai su gano kai wannan abin ka da shi daga baya ka ji abin da ya faru. Amma yadda aka yi nan ba haka ba ne. Domin ko da suka zo suka gaya ma Annabi Yaqub wannan magana, shi dai kawai ya bar su ga Allah, saboda suka ce abin da yasa bai ɗauki kowane irin mataki ba a lokacin ya riga ya tsufa ƙwarai. Kuma an ga yara in yayi wani abu wanda wato za ya batawa da su, su kadai ne wanda suke mishi hidima. In yayi wani abu wanda wato ransu za ya bacewa kuma suka baje suka bar shi, shi kuma bayan da zai ba wa Allah. Amma ya gano abubuwa kawai shikenan sai ya haƙuri ya ƙyale su. Ya mai da lamarin shi ga Allah, ya san Allah Tabaraka wa ta'ala na iya yin komai. Annabi Yusuf ɗin nan wato Allah na iya maido mai shi. Kuma a ƙarshe wato ya faru, Allah Tabaraka wa ta'ala ya maido mishi shi kamar yadda wato yake kyautata su yake tsammani. To jama'a, ina ganin kenan nan ya kamata mu kwana.
Mun kwana ƙarshen kenan aya ta 18. Sai wani takaitaccen bayani da muke so mu yi dangance da kamar sanarwar da kuka ji mun yi ɗazu, wato a lokacin sallar Juma'a, na cewa akwai wani asusu kenan da muke da shi, wato na marayu, kuma dama cikin Ramadana ne muke dan sayan wasu abubuwa ana rarraba musu. To ko shakka babu, shekarar da ta wuce ma gudunmuwar da kuka ba da, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku. Ko shakka babu, shekarar da ta wuce ma cikin gudunmuwar da kuka ba da wannan tasa an yi abu wanda yake wato mai kwari. Kuma bana ma muke so insha Allah Tabaraka wa ta'ala a ci gaba da wato mai da niyya, a ci gaba da ba da ƙoƙari. Wannan lamari lamari ne wanda yake mai muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda wato zaka tausaya ƙwarai idan ka ga gidajen da ake barin wato marayu, masu gidajen sun rasu, kuma duk sauran dangin shi wanda ya rasu din cikin gidan ba wanda ke taimaka musu, ba kuma wanda za ya zawa ya ɗauki wani yaro shi ma ya kai shi gidan shi a rage ma ita wannan uwan nauyi. Ka san muna da wannan matsala? Wallahi muna da wannan matsala. Shi yasa masu hangen nesa suke cewa a wannan rayuwar yanzu da muke yi, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kana da wani abin hannunka, to ka taimaki danginka tun kana da rai, saboda in baka da rai ba su magada ba za su taimakon su. To na biyu kuma, in kuma baka da hali, to ka yi ƙoƙari matanka ka kafa su da sana'o'i da wasu abubuwa su samu kahuwa sosai, saboda in ka rasu ba wanda za ya riƙe wannan yaran naka sai su, saboda ba wanda za ya zama ya ɗauke ɗanka ko ‘ya'yanka ya kai gidan shi ya ci gaba da kulawa da su. Haka ɗabi'ar mu take, saɓanin ɗabi'ar musulunci da ɗabi'ar Larabawa. Musulmai lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi akan maraya guda cikin dangi in aka rasu aka bar shi har hwada ake yi, hwada ake yi, sai an ma yi ƙuri'a akan wa za ya ɗaukar renon shi. Kowa na son a bashi shi ya ɗauki renon, kowa ya ce ni na fi cancanta, ni na fi cancanta, ni na fi cancanta. Amma wanga zamanin namu ba wani wanda za ya zawa ya ce wai ya ɗauki wani maraya ya kai gidan shi, kowa baya so, sai ya ce haba, an ƙara ma kaina nauyi. Haka kowa ke tunani. Alhalin kuma kai maraya gida albarka ce, alheri. Duk wanda ya kai maraya gidan shi, to zai ga canji cikin gidan shi na alheri. Ubangiji subhanahu wataala zai warware ma wannan gidan al'amuran shi. Irin yadda kaga gidan da aka kai manzon Allah da suna fama da talauci, da aka kai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka warware, har suna ba mutane sha'awa. To lalle kasancewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, akwai albarka wato irin tashi. To amma duk da haka shi maraya duk gidan da yake kuma akwai albarka. Dan Allah yana iya tausaya ma wannan ƴan wannan gidan a dalilin wannan bawan Allah, wannan yaron maraya. Kuma shi harkar maraya harka ce ta kowa. Kowa na da marayu nan wurin. Tun da rayukan mu mana cikin dangin kowa na akwai marayu. Kuma akwai armala, wato akwai matar da aka mutu aka bar mata 'ya'ya. Saboda haka abin tausayawa ne wallahi, wasu suna ganin harka ne suna rayuwa cikin bala'i. Daga cikin irin wa'annan, wallahi wasu suna rayuwa cikin bala'i. Za ka ga mace ba ta da wata sana'a, ba ta da wani aiki, an bar mata 'ya'ya biyar, an bar mata 'ya'ya shida, 'ya'ya bakwai. Bangaren danginta ba mai taimaka mata a kansu, ɓangaren dangin shi ma wanda ya rasu, wato mijinta, ba mai taimaka musu, ita kaɗai ce. Ta kai gwamnati, ta kai mari, ta yi nan, ta yi nan, ta buga nan, karatunsu, maganinsu in suna rashin lafiya, suturarsu, ekol ɗinsu, sallah in ta zo, cinsu da shansu, komai ita kaɗai ce take yi. Shi ya sama wallahi malam kake ganin wasu yaran suna lalace, saboda in ta rasa abin ba su, yunwa ta matsa musu, suka hita waje, wani ya gwada musu wani abu, ga wani abu, amma sai in kin yarda da ni, ni zai hana ta miƙa wayanta. Yunwa ana mata haƙuri, ba mata haƙuri. Yau in ta kame mutuncinta ta ƙi yarda, jibi ta kame, gata ta kame, wata rana watakila ta gaza hakura. Daga nan sai a lalata. Shikenan kuma sai a zo kuma a ce kuma ta lalace. To amma me yasa su mutanen gari ba su taimake su ba? Me yasa ƴan unguwa ba su taimake su ba? Ana gani kowa kawai kanshi kawai ya sani. Rayuwar taimakekeniya ta yi karamci gaskiya yanzu a tsakanin makwabci da makwabci, an san juna, ana taimakon juna, tare ma ake cin abinci. Da duk wata makwabciya in ta yi wani abu sai ta meka gidan makwabciya. Duk in ta yi wani ɗan abu, ko wani ɗan ɗata ne, ko wani ɗan nama aka dafa, ko sai an ɗan aika ta katanga sai a meka.
Yanzu duk ba wannan zancen. Da makwabci in yayi balaguro, makwabci tunda ya san makwabci na yayi balaguro, misali kamar ya tayi umara ko ya tayi haji, duk lokacin da ya sawo nama na gidan shi sai ya sawo nama kuma na wannan gidan. Mu mun yi wannan lokacin haka muka ana yi. Na san kuma daga cikin wasu su ma san yi wannan lokacin haka suka ga ana yi. In ka sawo tsage guda na gidanka ko ka sawo kaji uku gidanka, to shi ma gidan makwabcinka tunda baya nan, to shi ma sai ka sawo uku na gidan shi. Yanzu ba duk wayannan ababen duka an bar su. Ba dan meka abin da aka dafa gidanku zuwa gidan wasu, ba cin abincin tare, ba in makwabci ba nan wai a zan ya taimaka ma 'yan gidan shi ana tausaya musu, da ya ka kawo wani abu gidanka a kawo, ba wannan lamarin, kawai kowa ya iya da kanshi. To wayannan kuma duk ɗabi'u ne wallahi na musulunci masu kyau muka tarda muka kashe su. Tabbas mun kashe su, yanzu babu su. Yaya za a yi ma mu dawo da su mu rayar da su yanzu? Ya za a yi? Ɗaukan maraya haka da ake yin wannan abu. Da haka dai kenan daga nan wato har zuwa ƙarshen mu rufe karatu kenan, kullum ya aka ji ko ba ma sai mai magana ba, ƙarshen karatu mu kenan insha Allah za su dan zagaya wanda ke da abin badawa, ba mu ce wanda baya da shi, wanda baya da shi shi ma Allah ya hore mai. Ba ma fatan talauci ga kowa, muna san Allah tabaraka wa ta'ala ya rufa ma kowa asiri, Allah ya ma kowa arziki da rufin asiri.
Amin.
Allah ya mu rufin asiri duka baki ɗaya, Allah ya faɗaɗa mana. Ba ma son wato a ce ga wani wanda baya, wanda duk baya da an yafe mishi kenan, shi mun fatan magare shi, shi ma Allah ya hore mishi. Amma wanda ke da ɗan canji wanda za a iya badawa, insha Allah ana buƙatar wannan kuma lada ne gare shi, yayi wato wata sadaka wadda take mai muhimmanci zuwa ga wayannan bayan Allah saboda a tausaya musu a taimaka musu. Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mun gamdakatar, Allah ka shige mana gaba, Allah ka ƙara tausaya mu, Allah ka biya mu dukkanin bukatocin mu.
Amin.
Muna wannan rana wato ta Juma'a, kuma gashi muna ɗauke da azumi, muna tawassuli da azumin mu, muna tawassuli zuwa gare ka ya Ubangiji Allah da azumin mu a cikin wannan rana wadda take mai albarka, a cikin wannan lokaci wanda yake wato mai daraja na bayan la'asar, wanda ake kyauta zaton cewa shine lokacin karɓar addu'a a cikin ranar Juma'a. Ya Allah ka sa mun yi kan daidai.
Amin.
Allah ka sa mun yi gamdakatar. Allah ka sa mun yi daidai da wannan lokaci ya Allah na karɓar addu'a. Allah kuma kafi mu sanin bukatocin mu ya Allah. Wani cikin zuciyar shi akwai buƙata 10, wani akwai 20, wani ba a san ma adadin ta ba, kuma Allah duk ya san bukatun mu duka baki ɗaya. Kuma ya biya mana wannan bukatun, wallahi ba komai ba ne ba. To ya Allah, Allah ka ƙara tausaya mu.
Assalamu alaikum.
Allah dan rahama, Allah dan jin kanka, ya Allah dan sunayenka da sifofinka, ya Ubangiji Allah muke tawassuli.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wai, akramaka Allah.
Allah ka amsha addu'o'in mu baki ɗaya.
Ashe yau Juma'a ba mu karatu ko?
Ya Allah ka fitar da mu daga cikin duk wani yanayi wanda yake mara kyau.
Ba mu karatu yau Juma'a ko?
Ya Allah ka hidda mu daga cikin duk wasu wahalhalu ya Allah. Allah ka sanya yanayin wato kasance yanayi ne wanda yake mai kyau.
Wallahi mun cewa ne na tai muka yi wallahi.
Allah ka raba mu da rashi da talauci. Allah ka raba mu da rashi da talauci. Allah ka raba mu da wahala.
Amin.
Allah ka raba mu da tozarta.
Amin.
Allah ka raba mu da kunyata.
Amin.
Allah ka raba mu da kakanikayi.
Amin.
Ya Allah ka kare mu arziki, Allah ka sanya mu arzikin mu albarka, Allah ka ƙara ba mu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya za ta ci.
Amin.
Ya Allah ka yi mu maganin matsalar tsaro a cikin wannan ƙasa ta mu.
Amin.
Allah ka ƙara kawo mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ka tsare mu iyakokin mu. Allah ka tsare mu ƙasashen mu na musulmi baki ɗaya. Allah ka kai kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar Palestine da ƙasar Sudan da sauran ƙasashe na musulmi duka baki ɗaya. Ya Allah duk wani ɗan ta'adda wanda za a shiryo shi dan ya zo ya kawo wato wata tarzoma da wani tashin hankali cikin wato ƙasanmu ko cikin sauran ƙasashe na musulmai ba gaira ba su mai saboda zalunci, ba su zuba mai ba, ba su cutar da shi ba. Allah ka maida mu azzalimi makircin shi ga kanshi. Allah ka tarwatsa shi. Ya Allah ka wulaƙanta shi. Allah ka yi kace-kace da shi ya Ubangiji Allah. Allah ka maida mai sharrin shi ga kanshi. Allah ka maida masa sharrin su ga kansu ya Allah. Duk masu neman mu da sharri ya Allah. Allah ka sani mu ba zalunci kowa. Kuma Allah kake taimakon wanda aka zalunta. Mu da ba can zaluntar mu akai. Muka ce muna son mu hidda kanmu. Aka ce mun yi laifi don mu. To ya Allah kake taimakon wanda aka zalunta. Allah ka ba mu nasara a kansu. Allah ka ɗaukaka mu a kansu. Allah ka ɗaukaka mu a kansu. Allah ka ba mu nasara a kansu. Ya Allah ka maida musu zalunci su ga kawunansu.
Amin.
Allah ka fifita mu a kansu ya Allah.
Amin.
Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya kara mu lafiya. Allah subhanahu wataala ya kara magarinmu na Maraɗi wato kwanciyar hankali da arziki mai yawa mai albarka. Bayan Allah da suka samu jarabawa a cikin babbar kasuwa, Ubangiji subhanahu wataala ya tallafa musu. Allah ka tallafa musu, Allah ka agaza musu, Allah ka hore mu kowa abin da zai aza sana'a shi ya. Muna roƙon Allah tabaraka wataala ya tayar da duk waɗanda suke ba su lafiya daga cikin mu ko kuma namu. Ya Allah ka ba marasa lafiyar mu lafiya. Mu ma duk wata damuwa wanda muna da ita muna ta fama da ita cikin jiki, Ya Allah, kai ne ubangijin mu, kuma Allah kai ne mai yaye cuta. Ya Allah, kai ne kace in ka shafi bawa da cuta ba wanda ya isa ya janye mai ita sai kai. To ya Allah, mu gare ka muke neman ta, ba mu neman ta ga kowane duniya. Ya Allah, muna nema gare ka ya Allah. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka yaye mu kowace irin damuwa da kowace irin cuta. Ya Allah, kowace irin damuwa ka yaye mu ita, ya Allah ka yaye mu kowace irin cuta. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka karɓi azumin mu, Allah ka karɓi sallolin mu, Allah ka karɓi sadakar da muke ta yi. Ya Allah ka karɓi kyautatawa mu a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sa muna daga cikin yantattu yan aljanna. Ya Allah ka sa babu dan wuta a cikin mu. Allah ka sa gaba ɗaya mu yan aljanna ne ya Allah. Allah ka sa gaba ɗaya mu yan aljanna ne ya Allah. Wanda suka riga mu kuma gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka ji kansu da rahama. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.